Yana sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya so bayansa masu neman gafararsa. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa game da Annabi Shu'aibu alaihi salam. Allah yake cewa ku nemi gafarar Ubangijinku sannan kuma ku tuba zuwa gare shi, lalle Ubangiji na mai rahama ne mai ƙaunar bayansa. Abu na biyar, samun wato nasara da ɗaukaka da kuɓuta daga dukkan wani abinki a wannan rayuwa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa da yawa daga cikin annabawa ko daga cikin annabawan Allah akwai wanda ya yaƙi tare da shi da malamai na Allah masu yawa, ba su yi rauni ba daga abin da ya same su, ba su ainihin juya baya ba. Allah subhanahu wata'ala ya sakanka musu da wannan yayin da suka yi addu'a, suka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, ya yafe musu zurbansu, ya tabbatar da digadigansu. Yana daga cikin alfanan da mai gafara zai sa da mai neman gafara zai samu daga ubangijinsa, shine Ubangiji subhanahu wata'ala zai kyautata rayuwarsu, ya shimfiɗa musu arziki mai yawa, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi umarni da haka. Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari game da Annabi Nuhu alaihi salam lokacin da yake gaya wa mutanensa cewa su nemi gafarar Ubangiji, Allah zai saukar musu da ruwa ya ba su amfanin gona mai yawa. Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala yana kare al'ummar da take yawan neman gafara daga azaba ta duniya da ta lahira. Allah na cewa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu azaba ba alhalin kana cikin su ya Rasulullah. Hakanan Ubangiji ba zai musu azaba ba alhalin suna neman gafara. Hakanan a lahira Ubangiji subhanahu wataala zai sakayya ga masu neman gafara da gwaggwaban lada na gidan aljanna, kamar yadda ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin, har inda Allah yake cewa ulaika jazaohum magfiratun min rabbihim wa rahma, ulaika jazaohum min rabbihim magfiratun min rabbihim wa jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul 'amilin. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala zai saka wa masu neman gafara da gidan aljanna. Ubangiji subhanahu wata'ala yayi wannan alkawari, don haka mu koma ga Allah da yawan neman gafara a cikin dukkan al'amuranmu, mai koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama wanda a koyaushe yake neman gafara a cikin dukkan halayensa, kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim hadisin al-Aghar al-Muzani radiyallahu ta'ala anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a rana ɗaya yakan nemi gafarar Allah sau 100. A ruwayar Bukhari kuma daga Abu Huraira ya ce yana neman gafarar Allah, yana tuba zuwa gare shi a kowace rana fiye da 70. Abu Huraira, Abu Dawud da Tirmidhi sun ruwaito hadisi daga Abdullahi dan Umar yake cewa idan muka zauna majalisi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, muka lissafa addu'arsa ta neman gafara sau 100 a wannan majalisi, yakan ce rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Allah subhanahu wata'ala yakan tanadi gwaggwaban lada ga waɗanda suke masu yawan gafarar Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya zo cikin Sunan Ibn Majah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa aljanna ta tabbata ga wanda a cikin takaddar ayyukansa ko littafin ayyukansa aka samu neman gafara mai yawa a ciki. Haka nan Al-Baihaqi ya rawaito daga Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu, annabi yake cewa dukkan wanda yake sha'awar yayi farin ciki da littafin da Allah zai bashi ranar gobe kiyama to ya yawaita istighfari. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji muna roƙonka da sunayenka mafi ɗaukaka da sunawanka mafi kyawu da sifofinka mafi ɗaukaka. Ya Allah subhanahu wata'ala, ka ba mu damana mai albarka, ka ba mu damana mai albarka. Ubangiji ka yaye mana damuwa da takuruwa da tsanani da al'umma take ciki. Ubangiji dukkan wani wanda yake nufin wannan al'umma, wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashen musulmi da makirci, Ubangiji ka bayar masa makircinsa zuwa gare shi. Allah ka yi mana maganin dukkan wani mugu da baya nufin alkhairi ga wannan al'umma. Allah ka tsare mu daga dukkan wata fitina ta zahiri da ta baɗini. Allah subhanahu wata'ala ka kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu. Abubuwan da suka fi ƙarfin mu Ubangiji ka iya mana. Allah ka cusa tausayi da rahama da jin kai a cikin zukatan shugabanninmu. Allah ka dawo da su zuwa gare ka dawowa mai kyau. Allah ka sa musu tsoron tsayuwa gaba gare ka ranar gobe kiyama.
Ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba. Wannan rikici da yake ake ƙoƙarin kunna shi tsakaninmu da ƙasar Nijar, Allah subhanahu wataala ka shiga tsakaninmu da masu ƙoƙarin kunna wannan fitina. Allah ka kare bayinka, ka kare dukiyoyinsu da jinanansu. Allah ka tsare mu, ka tsare al'ummarka a ko ina suke. Dukkan wani wanda yake nufin mu da makirci, yake nufin addinin ka da al'ummarka da makirci, Allah subhanahu wataala ka san shi, ka iya mana shi. Allah ka tsare mu daga dukkan wata fitina. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.